Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shi mu'mini ɗan gata ne, duk abin da ya zo ya a rayuwarsa, idan ya kwankwasa ƙofar shari'ar musulunci, to zai tarar an tanadar masa da abin da zai kawo masa sauƙi da kuma tsira a rayuwarsa da duniya da lahirarsa. Daga cikin ƙofar da aka bar mana a buɗe game da al'amuranmu ita ce ƙofar istikhara. Kasancewar mu ba mu da ilimin gaibi, ba mu san me zai faru nan gaba ba, babu wanda ya san gaibi sai Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda haka idan muka zo yin abu wanda ba mu san me zai biyo baya ba, misali mutum zai shiga kasuwanci ko zai yi tafiya ko zai kulla auratayya, to tunda bai san me zai biyo baya ba, idan ya shiga wannan irin kasuwancin, idan ya kama hanya zai tafiya ko kuma ya yi wannan auren, to tunda bai san me zai biyo baya ba, tunda ba shi da ilimin gaibi, sai aka ba shi zaɓi, aka ba shi umarni kuma ya istikhara gabanin wato yanke hukunci game da wannan al'amari. Menene istikhara? Mutum ne zai yi abu, sai ya roki Allah Maɗaukakin Sarki, idan wannan abin alkhairi ne Allah ya zaɓin masa, idan ba alkhairi ba ne Allah ya musanya masa da abin da ya fi alkhairi. Saboda shi Allah Maɗaukakin Sarki alimul ghaib ne, Allah shi ne masaniyar, shi ne yake da masaniyar gaibi. Duk abin da yake gaibi wanda ba a sani ba, Allah ya sani. To shikenan, istikhara ta samo asali ne daga cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo hadithin da yake cikin Sahih Bukhari, hadithin Jabir dan Abdullah radiyallahu anhu ma, Allah maɗaukaki sarki shi kare yadda akan shi da shi da mahaifinsa, yake cewa kanan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna al-istikhara fil umuri kulliha kama yu'allimuna as-sura min al-Qur'an. Yace manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana karantar da mu, yana ilmantar da mu game da al'amarin istikhara. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana tunatar da su game da yin istikhara fil umuri kulliha, a cikin dukkanin al'amuransu, kama yu'allimuna sura min alquran. Yace kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke karantar da mu sura daga cikin Qur'ani, saboda a nuna mana muhimmancin istikhara. Sai manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza hamma ahadukum bil amri falyarka raka'ataini min ghairil farida aw kama qal. Yace idan ɗaya daga cikin ku yayi tunanin yayi wani aiki, ya aikata wani aiki, misali kasuwanci, tafiya, aure, to Annabi ya ce yayi raka'awoyi guda biyu, ma'ana yayi sallah mai raka'awoyi guda biyu, raka'atai min ghairil farida, wacce ba farilla ba. Sa'annan sai ya yi addu'ar da ya biyo baya. Hadisi yana cikin Sahih Bukhari, hadisi mai namba 1166, kuma ya zo da wata nambar ma a cikin Sahih Bukhari. To abin lura a nan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗaya daga cikinku ya yi niyyar ko ya yi tunanin ya aikata wani abu, to ya yi raka'a biyu sannan ya addu'ar istikhara. A nan babu inda aka ba da umarnin wani ya yi maka istikhara. Wannan shine maganar mu. Yanzu mun wayi gari da yawa mutane na bugo mana waya, wasu suna kuka, wasu suna cikin wani hali, sun tagayyara, sun yi istikhara, sannan kuma daga baya sai iyayensu su ce a'a, sun sa wani malami. Ma kira wannan malamin da suna malami, tunda wanda ya ci sunar malanta ya san cewa wani ba zai yi wa wani istikhara ba. To mu je zuwa, sai a ce sai mahaifiyana ko mahaifiyata ta sa wani ya yi istikhara game da maganan bikina, kuma ta zo ta ce an ce babu alkhairi a ciki, saboda haka ba za a yi wannan auren ba. Ko kuma mahaifina ya sa a yi istikhara, kuma an ce idan aka kulla wannan auratayyar ba za a samu alkhairi ba, sai a bar yara cikin kunci da baƙin ciki. Subhanallah, saboda an bar abin da aka ce a yi, an je an yi abin da aka ce, abin da ba ba da umarni ba, saboda ma anzalallahu biha min sultan, babu wani Babu wata ayar Qur'ani ko wani hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake nuni cewa wani zai wa wani istikhara. To shine abu na farko. Abu na biyu, ta ya za a yi wani ya ce ya gano cewa babu alkhairi a cikin auren? Shi yana da ilimin gaibi ne? Ya manta cewa babu wanda yake da ilimin gaibi sai Allah Madaukakin Sarki. Allah Madaukakin Sarki yana cewa wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu a cikin Suratul An'am. Makullayyar ghaib suna a nan Allah Madaukakin Sarki ne, babu wanda yake sanin su sai shi Allah Madaukakin Sarki. Babu wanda ya san abin da zai faru nan gaba, ballantana wani ya gano cewa auren ba albarka a ciki ko kasuwancin ba albarka a ciki. Ta yaya? Allah Madaukakin Sarki a cikin Suratul Naml yana cewa qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Allah ya ce ka ce ya Muhammad, khitaban ne li nabihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la ya'lamu, ka ce babu wanda yake cikin sammai da wanda yake doron ƙasa da yake da ilimin ghaibi illa Allah. Istithna, an yi istithna'i a nan kuma munqati ne, ai la ahadun ya'lamu dhalika illa Allah. Babu wani wanda yake da ilimin gaibi, a sama yake na mala'iku ko a ƙasa yake na mutane da aljani, wallahi babu wanda yake da ilimin abin da zai faru nan gaba sai Allah Maɗaukaki Sarki. Allah ya istithna'i illa Allah, sai shi Allah kaɗai. To ta ya za a yi wani ya zo ya ce ya gano abin da zai faru a gaba? Wannan yana kai mutum ga shirka. Garin neman tsari kada a shiga auren da babu albarka, kuma an fada cikin shirka, tunda babu wanda ya san abin da zai faru gaba. Shi yasa Manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa, hadithin da Abdullahi bin Mas'ud yake ruwaitowa, yana cikin Majmu' Zawaid na Al-Haythami, sannan kuma Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya inganta hadithin a cikin Sahih Targhib. Manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yake cewa waman ata kahinan fasaddaqahu bima qal faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Subhanallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya je wajen boka wanda yake rayawa cewa yana da ilimin gaibi, ya san abin da zai faru nan gaba, fasaddaqahu bima qal, ya gaskata shi na abin da ya faɗa, mutum ya itiqadin har aka ce ba za a yi auren ba saboda wani ya ce ya gano babu albarka cikin auren, wallahi duk wanda ya itiqadin aka, wallahi wannan kai tsaye yana kai mutum ga shirka. Shi yasa Annabi ya ce faqad kafara bima unzila ala Muhammad, lalle wannan ya kafircewa abinda aka saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Alqur'ani. To me ya rage ma mutum ya kafircewa Qur'ani? Saboda haka iyaye, wato ku roki Allah ta hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Istikhara ba a yi wa mutum sai dai ya yi wa kansa. Mun ji nassan hadithi. Shi yasa Sheikh Uthaymin rahmatullahi alaihi a cikin Al-Liqahu Babul Maftuh yana cewa ba zai yiwu wani ya yi wa wani istikhara ba, ba haka shari'a ta ce ba. Har ya kawo misali cewa kamar mutum ne ya shiga cikin masallaci ana tahiyyatul masjid, kai ka shiga masallaci tare da abokinka, yana yiwuwa ka ce da abokinka ka yi mun raka'ataini da ake yi na tahiyyatul masjid, ne kuma sai in yi zamana ba tare da sai na yi su ba? Ai ba zai yiwu ba. To yadda ba za ka ce wani ya yi maka tahiyyatul masjid ba, haka ma ba zai yiwu ka ce wa wani ya yi maka istikhara ba. Istikhara al'amari ne wanda mutumin da yake da abu a gaba gare shi da yake so ya yi, shi ne zai yi wannan istikharan. Saboda haka iyaye, dan Allah ku wayarwa da kanku kai da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, gudun kada 'ya'yanku su shiga wahalan aure ko kuma ku fada cikin shirka. Allah barkaki.